Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duk duniya, muna kuwa fatan alheri. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta daidai da 10 ga wata na Almuharram, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1448. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A barkanmu da shigowa wannan sabo shekara ta musulunci dai. Wannan shine karatunmu na uku a cikin wannan shekara in Allah da ita ma dai za mu sake duba wasu abubuwa. Kamar inda kowa ya sani, muna kawo wannan karatu a cikin makaranta mai suna Sirajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko idan kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, shi zai baka dama idan muka sake sabon karatu zuwa gari ka ko kuma zuwa cikin yadda Allah. Wannan rana, insha Allahu, a baya mun bayar da darsa akan abin da ya shafi a masu ɗabi'un wato burjai ma'i, turabi, hawa'i da kowa da kowa, kuma kowa ya ji inna ya lissafin sa yake. To insha Allah za mu ci gaba ɗorawa akan wasu fa'idojin wannan su kuma kowa zai iya yi ɓangaren abin da ya shafi dafa'i da kuma jalabi. Sannan kuma in an hali yayi za mu faɗo manziloli wannan wata zai shiga a dai kowa dai ƙarin tuni ne. Wallahi wasu mutane ne suka ce da Allah a sake tuna mutane manzilolin nan dai na abubuwan da ya shafi ruwan sama, wanda kowa zai ƙara, tunda a satin da ya wuce a wato mun faɗi karatuttuka na manziloli wata zai gaci rana kaza, rana kaza. Idan ba gane ba, ka tuntuɓar karatun da muka yi a satin da ya wuce. Insha Allahu a yau kuma akwai wani babban dafa'i, a wani babban jalabi za mu faɗa akan kowa shi ma zai iya a wannan shekara. Shi kuma in so samu ne, shi ma ya fi karkata akan jalabi. Shi wannan jalabi ne zalla, mai burjin nari zai iya, mai burjin hawa'i ma zai iya, mai burjin ma'i zai iya, mai burjin nari zai iya, kowa ma zai iya karantawa ko kuma ya aikata kamar inna za mu faɗa da izinin Allah. Idan ka ɗauki sunan Allah, akwai ta aya da ake cewa wa wajadaka ailan fa'agana, wa wajadaka ailan fa'agana. Idan ka rubuta ta kamar haka, misali idan ka rubuta wa wajadaka ailan fa'agana, idan ka tare adadinta tun daga shida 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 uku huɗu 20 haka dai, in ka zo ka tare adadinta, to insha Allah zai baka a ainihin adadin 1283. Wannan adadin wajadaka ailan fa'agana, in ka tara adadinta. Sannan in ka zo ka tara adadin hantamu, ka tara adadin la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, zai baka hawaya 165. 165 zai baka hawaya. In ka zo ka tara adadin 165 da 1283, insha Allah zai baka adadin 1400 da ainihin 48. Adadin wannan shekara kenan. Wato wannan sirri ina da babban fa'ida sosai. Idan ka irgo daga nan wa waje daga ailan zuwa nan ɗin nan, zuwa nan ɗin nan, wa waje daga ailan, iya wayannan ayoyin, iya wannan ayoyin zai baka adadin Abdullahi. In ka tara adadin Abdullahi, abin da zai baka, ma'ana sunan Abdullahi, Abdu, kamar Musa ce an baki 70 ba biyu dal huɗu, kaga nawa kenan? Ga 70 ga biyu ga huɗu, kaga 76. 76 kuma sai ka zo ka tara da 66, abin da zai baka a 66 ga 76 nawa zai baka? To in ka tara adadin shi ma wanda daga nan zuwa nan shi zai baka. In ka tara adadin Abdullahi, to ma'ana kamar fassarar wata aya ce, wa wajadaka ailan, kamar a ce mun same ka bawan Allah, kamar Annabi Muhammad. Wannan aya an sauka da Annabi Muhammad ne. An same shi, wa wajadaka ailan, an same shi bawan Allah. In ka tara adadin Abdullahi tun daga nan zuwa nan, shi zai baka adadin Abdullahi. 66 ga 76, shi zai baka adadin Abdullahi. Ma'ana an same ka Abdullahi. Nan kuma fa fa'agana, a ailan fa'agana, ma'ana zuwa nan shi zai baka. To kaga zai baka fa'agana. In ka tara abin da zai baka, shi zai baka a wato adadin daga nan zuwa nan, shi zai baka adadin Abdullahi. In ka haɗa da Ganiyu, sunan Allah Ganiyu 1060, in ka haɗa da wannan adadin zai baka. A taƙaice dai wannan sirri ne babba, ana so a yi rubutu, rubutu ake so a yi. Wannan rubutu ake so a yi inda dama duk wata na musulunci a rubuta maka, ko a tofa ko a rubuta, a samu ruwan sama na ranar da aka yi ranar Litinin, ruwan saman kenan, ko ranar da aka yi na Alhamis. Shi ba na manzila ba ne wannan, kawai rana ce, rana aka duba aka fitar da wannan abubuwan. Ko ruwan da aka yi ruwan sama ranar Litinin Ko kuma ruwan sama da aka yi na ranar Alhamis, ko ruwan sama da aka yi na ranar Lahadi, kowace Lahadi, ko da so ɗaya ne, ka samu wannan ruwa ka tare shi, kar ya zuba a kwano ba, a kwanon ko a duro ko a'a, a wani murfi ko a wani kwano za ka tara, ya duro tun daga sama, kar ya taɓa kwano. To in ka same shi, da shi ake wanke wannan ruwan rubutun. Jama'a, wannan jalabi ne babba mai matuƙar ƙarfi. Duk shekara in so samu, idan wato duk wata in so samu kai wannan. Idan ka tari ruwan da yawa, in an yi ruwan da yawa a irin wani ranakun, ko da a wani gari ne ma ka sa a taran maka, kai dai in garin ku ba yi ba, in a wani garin an yi, to wannan duk ba matsala. In dai wani rana ce a taro maka ruwan da yawa, ko ya kai jarka nawa, ka ajiye ka ringa wanke wannan rubutun da shi. Wallahi in Allah ya yarda, in dai magana ce akan buɗi na kasuwanci, to za a ga buɗin kasuwanci. Kamar a wannan kenan. Ya, wannan ana karanta ta, ana rubuta wajadaka a'ilan fa agana 1283, sai a zo a rubuta la ilaha illallah 166. In ka haɗa zai baka wannan, ma'ana haka ake rubutun kenan. Duk wata in kai ka samu sai ka wanke. In ka wanke sai a samu zuma mai kyau, sai a zuba a ciki, ka sha rubutun kamar na kwana 3. In ba dama in rubutun ba zai ba, a tofa. Haka ake da izinin Allah. Wannan babban jalabi ne a wannan shekara, zai kasance ga masu kowa ma zai iya, ba sai mai nari ko hawa'i ko ma'i ko kuma turabi ba, insha Allah. Sannan idan ka koma tafiya dai, akwai wani babban jalabin dai wannan shi kuma shi ma yana tafiya, wanda in Allah ya taimaka shi ma ana karanta shi. In ka tara sunan Allah Muguni haka, Muguni, in ka tara zai baka 1100. Ka zo ka tara sunan Allah Karimu, zai baka 170. Sai ka zo ka tara sunan Allah Hakimu, Allah gwanin hikima kenan, zai baka kuma a ainihin 78. In ka tara shi ma zai baka 1448. Shi ma wannan haka adadin, shi ma ana karantawa. Shi kuma wannan wurdi ne, shi ma in baka yi wa'yancan ba, to wannan zaka iya ƙara da shi: ya Muguni, ya Karimu, ya Hakimu, ya Muguni, ya Karimu, ya Hakimu. Wannan shi Muguni, amma shi wannan tsarin inna ake, in ka karanta ya Muguni, to adadinsa za a karanta 1100. In ka zo karanta ya Karimu, za ka karanta 170. In ka zo karanta ya Hakimu, zai kasance ka karanta guda saba'in da ainihin takwas. Abin da ake buƙata, ana so a karanta shi tsawon kwanaki 17. Tsawon kwana 17 ake so a karanta, tsawon kwana 17. Idan kuma kana son babban adadi, wata buƙata ce da kai a wajen Allah, kake so ka buga wani babban adadi, ka buga wani babban adadi, to ana buga wannan ya Muguni, ya Karimu, ya Hakimu, ya Muguni, ya Karimu, ya Hakimu. Abin da za ka yi in kana so ka buga babban adadi, wannan in halwa za ka shiga, za ka keɓance kanka ka karanta, ko kuma ka shiga wani halwa, ko kuma ka keɓance kanka, ko kuma ka ɗauki wani lazimi ka karanta. To abin da za ka yi in ka zo wannan 1100 ka buga ta sau 1100, 1100 sau 1100. Abin da ya baka sai ka tara, ma'ana sai ka ajiye. Sai ka zo ka buga adadin Karimu 1170 sau 170, shi ma abin da ya baka sai ka karanta shi wannan. Sai ka zo ka karanta ya Hakimu, Hakimu 78, 78 sau 78. Idan kai wannan, abin da ya baka shi ma sai ka zo, abin da za ka fara yi, sai ka fara karanta ya Muguni, ya Muguni, ya Muguni, ya Muguni. Wannan adadin 1000 sau 1100 sau 1100, abin da ya baka sai ya karanta ya Muguni a wannan halwa taka kenan. Ya Karimu, sai ka zo karanta shi ma abin da 170 sau 170, abin da ya baka sai ka zo karanta shi shi ma. Sannan ya Hakimu, sai ka zo karanta 78 sau 78, shi ma abin da ya baka sai ka zo karanta shi a wannan halwar taka akan ban biyan bukatunka, ka samu abin yanka ka yanka da izinin Allah. Wannan babban jalabi ne za a same da izinin Allah. In kuma ba za ka gane ba, wannan ya maka wahala, to sai ka zo ka buga 1448 sau 1448, ma'ana 1448 sau 1448. Abin da ya baka zai baka kusan miliyan 2 ne da yan kai. Sai ka zo ka karanta ya Muguni, ya Karimu, ya Hakimu wannan adadin. Insha Allahu, in dai magana ce akan abin da ya shafi biyan bukatu, jama'a, wannan muna kawo muku ne saboda soyayya a wannan shekara da muke ciki. In Allah da so ake duk abin da ka ɗauka wannan adadin, kamar mai wannan halwar, kai ya wuce kwana 17, kai ya wuce kwana 17, saboda shekarar ko kwana 8, kada ya wuce kwana 8, in yayi yawa kwana 17. Me yasa aka ce kwana 8? Idan ka ɗauko a me yasa aka ce kwana 17? In ka da ɗaya da huɗu zai baka nawa? Zai baka biyar. Biyar ga huɗu zai baka tara. Tara ga takwas zai baka 17.
17. Wannan shine babban sirrin cewa duk abin da zaka ɗauka, in dai na kwanaki ne, in dai ba lazimi bane ba, in dai wasu kwanaki zaka ɗauka kana wani aiki a wannan shekara, to akwai sirri, ka ɗauki tsawon kwana 17. Idan kuma ya maka yawa, to akwai wani sirri na biyu, sai ka zo ka haɗa ga ɗaya ga bakwai, zai baka takwas. Ka ɗauki kwana 8. Ita ma lamba 8 tana da inganci a wannan lokaci. Duk wanne ya kasance kwanakin sa'arsa a ciki akwai takwas, lambar sa'arsa a ciki, a lucky number ake cewa ko, a ce akwai takwas a ciki, insha Allahu wannan shekarar tana ɗaya daga cikin abin da ya zama jalabi a gare ka. Ko kuma ya kasance 17, to yana ɗaya daga cikin Allah da duk wani abu da zaka ɗauka zai kasance. To wannan kenan. Ma'ana abin da ake so a gane, idan kana da wani babban abu da zaka buga a wannan shekara, ko kana da wani babban dafa'i da zaka yi a wannan shekara, to ko ka ɗauki tsawon kwana 17. Kwana 17 shine babban sirrin wannan shekara. Kwana 17 shi ake yi a samu jalabi, a yi jalabi a wannan shekara. Kwana 17 shine sirrin wannan shekara, ko kuma kwana 8 ko kwana 17. Kamar inda muka faɗa, ya aka aka samu kwana 17 sirrin wannan shekara, ya aka aka samu kwana 8 sirrin wannan shekara? Abin da muka faɗa, muka ce wannan shine adadin shekara 1448. Idan kana so ka gane, ɗaya ka tara da huɗu zai baka biyar, biyar ka tara da huɗu zai baka nawa? Zai baka tara. Tara ka tara da takwas zai baka 17. Kaga 17 babban sirrin wannan shekara kenan. Duk abin da zaka ɗauka, in dai ba an yi ƙayyade ma kwanaki ba, ɗauka shi kwana 17. In halwa ce, ɗauka ta kwana 17. Idan kuma ƙaramin kake buƙata, to kwana 17 ɗin nan haka, sai ka zo ka ɗaya ga bakwai zai baka takwas. Shi ma kwana 8 shine ƙaramin adadin wannan shekara. Kwana 8 shine ƙaramin, amma babban sirrin wannan shekara kwana 17 da izinin Allah. Ko me aka baka, idan kana so abin yayi kyau sosai, ɗaukaci kwana 17. Ko kuma babban sirri a wannan shekara yana ɗaya daga cikin kwanan kowanne watan musulunci, kwana 8 ga kowanne watan musulunci, kwana 18, a kwana 17 ga kowanne wata na musulunci. Wa'annan ranakun a wa'annan ba a manziloli ba, a yanayin sa'idan ranaku. To shekarar, iya wannan shekarar fa, amma tana ɗaya daga cikin sirrin wannan shekara. Ita ma za ka iya ake ta ɓangaren abin da ya shafi dafa inka ko jalabinka ko kuma wata sadaka mai muhimmanci. Ma'ana 8 ga watan Almuharram, 8 ga watan Zulhijja, takan ga watan wane ne wane ne, duka gabaki ɗaya, ko kuma 17 ga kowanne wata na musulunci a wannan shekara, babbar rana ce a wannan rana da izinin Allah. Sannan muka je a gurguje, babu lokaci, a mutane suka ce a sake gaya musu manziloli wanda za su yi aiki da su a wannan shekara, domin dai abin da to manzilolin kamar na faɗa, manzila ba ta canzawa. Manzila da muka faɗa ta ɓangaren abin da ya shafi soyayya, in dai soyayya ake buƙata, to ita ma ana ɗauka. Mun faɗe su kwanaki, mun faɗe su kwanaki, amma in kana so ka gane su duka, to ka koma karatun da muka yi a ranar da ta wuce wancan satin, sai ka ɗauka duk manzilar da ka ji mun faɗa, to tana magana akan soyayya. Na farko dai, ranar da wata ga cikin manzilar haƙa'a, ka je ka duba, ka ɗauko karatun da ya wuce, satin da ya wuce, ka ji wace rana ce haƙa'a take zuwa. Idan Allah ya sa an yi ruwa, in dai kana buƙata ruwan soyayya, ma'ul muhibba ko ma'ul habib, in dai ruwan soyayya kake buƙata, ka zo ka tar wannan ruwa ran da aka yi wa'annan, ranar da wata ga cikin manzilar haƙa'a, ko ran da wata ga cikin manzilar ɗabaran, ko kuma ga cikin baɗin hut, ko kuma ga cikin manzilar surayya. Ka ɗauko karatun da ya wuce, ka gani wacce rana ce watan zai shiga cikin wannan ranakun, ka kiyaye, ka rubuta. Duk lokacin da aka yi ruwa, ka tari ruwanka ko yaya ne, insha Allahu ɗauka za ka karanta yawa dudu ko da 1111 ko 12,000 ko 11,000 a cikin wannan ruwa, da niyyar in ka kawai ka ajiye duk wanda kake so ka mallake ko ka jawo hankalinsa, insha Allah in dai da kanka ne, kawai ka ɗauka ko so biyu ka ɗan sha, ka ɗan kurɓa, ko so biyu ko so uku, da niyyar haɗiye ko kuma da niyyar ka ja hankalin wane, in Allah ya yarda, ko mace ko namiji, za a ga biyan bukatu a wannan lokaci. Wannan ɓangaren soyayya kenan. Sannan a wancan watan za ku ji ba su canza ba, su ne dai a wannan shekarar gabaki ɗaya haka suke. Sannan idan muka ɗauba kasuwanci, ina 'yan kasuwa, ina 'yan kasuwa, to akwai wasu manzalolin da again su ma mun faɗe su a wancan lokacin, za mu ƙara maimaita su. Ka je ka ɗauke su, ka duba su a karatun da ya wuce, ka duba gani wace rana suke zuwa. Farko akwai nuɗuha.
Tana magana akan kasuwanci, ruwanta in an tare shi an sha da niyyar kasuwanci, Allah zai buɗa. Akwai buɗayyin, akwai nasara, sannan kuma akwai ɗarfa, akwai jabha, akwai nu'aim, sannan akwai far'u muqaddam. Wannan suna magana akan kasuwanci. In dai kasuwanci ne a wannan shekara, to ka duba wata lokacin da ya shiga cikin waɗannan manziloli, ka tari ruwan ko na manzila ɗaya, ko na manzila biyu, ko na manzila uku, ka tara. Me ake so shi kuma a karanta? Shi kuma ana so a karanta alam na sharaha kafa 700. In an yi duk abin da ya karanta na ɓangaren wannan, to zai yi. Amma in ka karanta alam na sharaha kafa 700, ko kafi kafa 7, ko kuma abin da ya shafi a ainihin ka karanta Fatiha kafa 17, sirrin wannan shekara kenan a ciki. Ka sha, kai wanka, kullum zaka fita ka dan sha, ka dan sha ba jikinka da niyyar kasuwanci, shi ma Allah zai buɗa da izinin Allah, insha Allah. Idan ba gane manzilolin ba, ko ma karatun da ya wuce a satin da ya wuce, zaka ji bayani in Allah da. Sai mangana akan manzila ta dafa'i. Wata, idan wata zai shiga cikin manzilar dafa'i, manzilar da za a yi dafa'i wace rana ce? Shine ainihin sarfa. Farko akwai sarfa, manzilar sarfa. Manzilar sarfa, jama'a, tana ɗaya daga cikin in wata shiga ciki. Sannan manzilar iwa, sai manzilar simaku in wata shiga ciki, sai manzilar kalba, sai manzilar shaula, sai manzilar sa'adu zabiha, sai far'u a wato sai gufuru, sai bulda. Wayannan manziloli in wata ya shiga cikin su a wannan shekara, a wannan watan da muke ciki, in Allah ya da su ne muka faɗa wancan lokacin. To a tara ruwa, ko ruwan manzila ɗaya, ko na biyu, ko na ko kuma duka, in ka samu ka tara. Shi kuma ana so a karanta ya dafi'u 11,000, ko a karanta li'ilafi 700, ko a karanta falke nasu kowace kafa 41 a wannan, ko a karanta kursi kafa 170 170. Sirrin wannan shekara kenan. Haka lissafi yake da izinin Allah, insha Allahu. Wannan su ne abubuwan da za mu ɗan ƙara bayani a kai cin yadda Allah. Da fatan za mu ci gaba a sati mai zuwa, kuma za mu ɗauko wani layin na wani karatun da zai ƙara amfana ku. Muna yi ne don ku, ba don komai ba, don ku ku ji daɗi, kowa ya yi wa kansa da kansa da izinin Allah. Za mu ci gaba sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.